كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangiji ce kuntum khayra ummati. Lafazin kuntum fi'ili madi ne, amma a nan an kawo shi ne ba dan ya nuna kasantuwar fi'ili madi ba, domin inda za mu fassara shi a hakikanin ma'anarsa ta fi'ili madi sai mu ce kun kasance a da khayra ummatin, mafifita al'umma. To a yau fa, a da can ku mafifita al'umma ne, a jiya da shekaran jiya da watan jiya da bara da bara wancan ku ne khayra umma, mafifita al'umma. To a yau fa, ashe lafazin duk da fi'ili madi ne, lakinnahu maslubuz zaman, an tsiraita shi daga zamani. Yadullu ala mujarradil hadath wa hiya al-kainuna. Abin da yake nunawa kasantuwar mu mummunai, kasantuwar mu khaira umma a da da yau da gobe da jibi, matakar akwai imani to muna nan a matsayin khaira umma. Ba wai kun kasance ba, dai in kun kasance jiya da shekaran jiya. Da haka kawai waɗansu suka ce kuntum khaira umma, ma'anarsa antum khairu umma, ku ne fiyayyen al'umma, mafifita al'umma, waɗanda Ubangiji ta ala ya fitar da su don mutane, ukhrijat lin-nas, an fito da su don sauran mutane su ci gajiyar. Abu Huraira Allah shi kare da a gare shi, kamar yadda Imam Al-Bukhari ya rawaito, ya ce nahnu khairun nas lin-nas, mu sahabbai mu ne mafifita gata ga sauran mutane, mu muke wa sauran mutane gata. Yace na'ati bihim al-aghlal fi a'naqihim fa nudkhiluhum al-janna. Za mu zo da su a daure, mun sa musu mari, mun kamo su a matsayin fursunonin yaki, muna ƙoƙarin sai mun kai su aljanna. Ma'ana yana ba da ishara cewa yaƙin da sahabbai suke yi su ci gari su kamo fursunonin yaki, za su ɗauro mutum su taho da shi a matsayin bawa, ƙarshe sai zo furta kalmar shahada, kalmar shahada da za ta zama to sanadiyar shigarsa aljanna. Kaga da sasari ko da mari aka ɗauro shi da igiya da ƙarfin tsiya yana dogewa har sai da aka kai shi aljanna. To wanda suke da irin wannan sifa ai su ne khairar umma. Ashe kenan mai ƙoƙarin wani ya musulunta, mai ƙoƙarin wanda ya musulunta ya ci gaba da dawwama akan musulunci, duk mai yin wannan shine khairar umma. Shi yasa da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ya ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dan kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuma kuna yin imani da Allah. Walau amana ahlul kitab, wato kaga al'amru bil ma'ruf da annahyu 'anil munkar shine babban abin da ya mayar da mu khayra umma. Ba wai imani kadai ba, shi yasa ma aka gabatar da shi akan imani, tare da cewa imani ya fi shi girma, amma sai aka ambaci al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar a tartibi a jerin ayar kafin a ambaci al-iman. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan aka ce wa tu'minuna billah. Saboda me? Saboda mu da Yahudu mun yi tarayya wajen imani, amma muna umarni da kyakkyawa su ba sa yi, muna hani daga mummuna su ba sa yi. Mu da waɗansu daga cikin Kiristan da mun yi tarayya wajen imani, amma muna umarni da kyakkyawa su ba sa yi, muna hani daga mummuna su ba sa yi. Shi yasa Allah ya saukar da aya ya la'anci, ya ba mu labarin ya la'anci su, lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah anci waɗanda suka kafirta cikin bani Isra'il kan harshen Annabi Dawud, kan harshen Annabi Isa dan na Maryam. Kamar wani ya tambaya saboda me aka la'anci dan ba imani, sai Allah ce zalika bima asaw wa kanu yahtadun, kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sai wa'azi, fadakarwa abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci, karantar da al'umma addini, fadakar da su, dole sai da wannan sannan gari zai kyau. In babu wannan gari ba zai kyau. Da haka dole a samu malamai masu jin tsoron Allah, masu ƙoƙarin juriya da karantarwa da wa'azantarwa, duk abin da za su fuskanta na wahala su tuna cewa suna cin gadon annabta ne, ladan da Allah ya musu tattali a gobe kiyama ba gangani ba ne. Dama in dai za ka yi wa'azi ba yadda za a yi ji daɗi, sai fa in ka ji daɗin to kuma zuwa yi, amma dai ba dan hanyar su suke jawo jin daɗin ba. In za ka yi wa'azi ba yadda za a yi a soka, in ka ga an soka faruwa sai Allah ya so ya karrama ka aka soka din, amma shi wa'azin baya jawo a soka, sai dai jawo a tsane ka. Gwargwadon yadda zaka tsage gaskiya, gwargwadon yadda za a tsane ka, kuma wanda za su kowa tsane ka su ne mala'u. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha.
Idan a ce mala'u wanda kuɗin su yafi na sauran yawa, mulkin su yafi na sauran yawa, mukamin su yafi na sauran yawa, faɗa a jin su yafi sauran yawa, da wahala mai wa'azi ya samu goyon bayan dukkanin mala'u. Ya iya samun goyon bayan wani ɓangare na mala'u, sauran ko ba su. To kuma duk waɗanda suke mala'u saboda kuɗi da mulki da faɗa a ji da ake da su, suna yi wa mutane dama sai mutum ya kasa faɗa musu gaskiya. Sai in Allah ya arzuta shi da saurarriyar zuciya, wanda idan zai yi abin nan, idan zai faɗi magana kawai sai yi ƙoƙari ya zama makafan minti 5. Ka san shi makaho saboda idan sa rufe yake baya ganin kowa, sai ake gani baya jin kunya komai. Idan ya so bayan ya faɗa ya buɗe idan ko ba haka ba. Ubangiji ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sai Allah ya ce walau amana ahlul kitab, inda ahlul kitab za su yi imani la kana khairan lakum, da ya fi alkhairi a gare su sama da wanzuwa cikin yahudanci ko kiristanci. Ina ma su imani mana. Sai Allah ce minhumul mu'minun, cikin su akwai mummunai yan kaɗan, wa aktharuhumul fasiqun, amma mafiya yawan sun kafirce su yi imani.